Yau za mu mun kaddamar da rijista ta marayu na wannan shekara wani za a ba tallafi a wannan hukuma ta zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, wanda za a ba su tallafi na watan Ramalana mai zuwa in Allah ya so. Wannan gwamnati ta mai daraja Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun, Khadimul Qur'an Shatima Daular Usmaniya, hafizahullah, ta yi ƙoƙari, ta yi yunƙuri, ta yi tsare-tsare domin waɗannan 'ya'ya na mai daraja gwamna su samu farin ciki da jin daɗi kamar da kowa zai iya samu wanda uban shi kirayi. Don haka, kamar yadda an ka saba, za a ba su tallafi na abinci, sutura da kuɗin ɗinki, maraya 40,000 a cikin jihar Zamfara, da abinci da sutura da kuɗin ɗinki. Mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Dr. Hassan, Sanata Hassan Nasiha Jarman Gusau, a hafizahullah, ya zo nan ya kaddamar da wannan aiki a satin da ya gabata, kuma wannan ya ba mu dama cewa mun shirya kwamitota. Kowane kwamiti yana ƙarƙashin wani permanent member na wannan ma'aikata da board members da daraktoci da sakatarora, wanda za su ci gaba da yin rijista ta wa'annan marayu maza da mata, wa'anda kowane zai kawo katin shi a diba a ga shekarar da an ka ɗaukai da sauran shekara nawa, wanda bayan mun ƙare za mu ga kuma gurbi nawa aka samu na wa'anda an ka yaye, wa'anda daga nan ne za a kuma kira zuwa ga ɗaukar sabbi don a cika wannan gurbin da an ka samu da su insha Allah. Kamar da aka sani, a tsarin shari'ar musulunci babu wani mutumin da bai da gata, wato ba wani mutumin da bai da gata a shari'ar musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban shugabanni na duniya gaba ɗaya. Ya yi magana ga al'umma, ya ce duk wanda Allah ya sa baba ne ya rasu, kuma shi baban na ya bar dukiya, to a kawo in raba ma 'ya'ya ne da mata ne da uwaye ne, ban da komi ciki. Amma duk wanda ya rasu ya bar ɗiya bai bar dukiya ba, fa ilayya wa alayya, aiki na ne, haƙƙi na ne in ɗauki lalura ta yi, ni a ubanai, ni a kowa na shi. Wannan ya tabbatar da duk shugaba wanda Allah ba shugabanci, wannan nauyi na bisa kai ne. Idan Allah ya samu tuyar su ya bar zuri'a da dukiya, shugaba ya tsaye a raba dukiyar nan bisa gado na shari'a da haƙƙi a ƙa'ida ta musulunci, ba tare da an tauye haƙƙin kowa ba. Amma idan wanda ya rasu ya bar ‘ya'ya babu dukiya, to wajibi ne kuma shugaba ya ɗauki takalihin ‘ya'yan nan domin nashi ne. Shugabanci dama ana yi ne don maslaha al'umma. Duk wanda bai iya yaye mutane baƙin ciki, bai iya kawo musu maslaha, bai iya kawo musu da damuwa, to ba shugaba ba ne. Don haka shugaba ana buƙatar yana ji da ɗiyan mutane kamar da ka ji da ‘ya'ya nai, yana ji da matan mutane kamar da ka ji da mata nai, yana ji da iyayen mutane kamar da ka ji da nashi iyaye, yana ji da kowane ɗaya daga cikin waɗanda yake mulki kamar da ka ji da kai nai. Don hadisin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Don haka wannan shine tsari na shugabanci. Wannan hukumar zakka da waƙafi, tun zamanin kafuwar ta, zamanin mai daraja gwamnan jihar Zamfara na farko na farar hula, wanda ya jagoranci jaddada shari'ar musulunci a wannan jiha, a Sheikh Dr. Ahmad Sani Yariman Bakura hafizahullah, tun daga sadda aka kawo wannan hukuma har zuwa yau, an yi shi mai daraja gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura, an yi mai daraja gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, an yi mai daraja gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, yanzu ga mai daraja gwamna Dr. Muhammadu Bello Matawalle. Dukkan su wannan aiki ciki ne suke, babu wanda abbare. Ba abin mamaki ba ne Allah maɗaukin sarki ya yi mu da wata hikima a Zamfara. A lokacin da mai daraja Ahmad Sani Yariman Bakura ke gwamna, sadda an ka jaddada shari'ar musulunci, a lokacin mai daraja Dallatun Zamfara, Dallatun Shinkafi, Alhaji Mamuda Shinkafi, shi ne mataimakin Yarima. A lokacin Dr. Bello Muhammadu Matawalle, gwamnan jihar Zamfara na yanzu, kwamishina ne a cikin gwamnatin Yarima. A lokacin mai daraja gwamnan Abdulaziz Yari Abubakar ya yi sakataren jam'iyya, ya ce mana jam'iyya duk cikin gwamnatin Yarima. Kun ga gwamnatin ce har yanzu dukkan waɗanda mutum huɗu da suka riƙe jihar Zamfara jirgi guda suke, wanda shine an kai wani da shi suka samu dama aka jaddada shari'a musulunci bisa goyon bayan al'ummar jihar Zamfara, sarakuna, malamai, 'yan kasuwa, talakawa, maza da mata, birni da ƙauye, an ba da goyon ɗari bisa ɗari. Kuma wannan shine ake cin gajiyar wannan ɓangare, wanda har yanzu gashi hukumar zakka tana aikinta. To ana maraya 5,000 har aka kawo 40,000 ga yanzu, wanda lokacin Abdulaziz Abubakar Shatiman Mafara ya mai da su 40,000. Kuma da Bello Muhammad Matawalle ya zo ya riƙe, ya yi maintain wannan figure, har yanzu ba abin an ka rage, ana ba da wannan tallafi ga maraya 40,000. To abin da nake so in ja hankalinmu nan wurin shine akwai haƙƙi da Allah ɗora mawadata ga talakawa, akwai haƙƙi da Allah ɗora ma waɗanda an raye bisa ga waɗanda an ka mutu an ka bari. Allah ɗauke sarki da ya magana ya ce: "Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a wa al mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf", har zuwa ƙarshe. Sai Allah ce: "Wa alal warisi mislu zalik." To wannan haƙƙin da Allah ya ce in uba na raye ya tabbatar da ya ciyar da ɗiyan da an ka haihuwa mai, ya musu sutura da kuma ba su ilimi da kula da lahiyarsu da tarbiyyantar da su, shine infaki. Sai Allah ya ce: "Wa alal warisi mislu zalik." In ko uba bai raye, wanda duka gadon uban nan, wanda a ɗan uwan uban nan, to wajibi ne ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora ma uban tunda uban bai duniya. Misali, idan mutum ya mutu ya bar dukiya, bai da ɗiya, shari'a musulunci ta ce to ‘yan uwa nai su gade shi idan bai da uwaye. Haka wanda Allah sa ya mutu ya bar ‘ya'ya bai da dukiya, kuma wajibi ne ‘yan uwa nai su gade wa'annan ɗiya, su riƙe su matsayin ɗiyansu ne, domin ko riƙe yaro shi da shi. Wannan yana cikin abin da muke da rauni a ƙasar nan, ba wa mutane wayar da kai da ilmantarwa mai ƙarfi su gano cewa a'a, in ɗan uwana ya rasu ya bar marayu, to ni a ubansu. Duk inda dukiya ce bari bai da ɗiya, ni zan gado ne. To tun da ya bar ɗiya bai da dukiya, ni zan gado ɗiyan in ɗauke su matsayin ɗiyana ne. Jama'a, da mutum da dukiya wa daraja? Wallahi wanda an ka mutu an ka ban mai ɗiya babu dukiya ya riƙe su, wallahi ya wanda an ka mutu an ka bar dukiya ba ɗaya ga dukiyar. Amma ba kowa gano wannan ba, domin duk wanda ya riƙe maraya ya ciyar da shi, ya mai tarbiyya, ba shi duk abin da aka so na inganta rayuwa ta yi, manzo Allah ya ce da ni da shi aljanna kamar ya tsoga guda biyu ne, daga ni sai shi, makwabci na ne gidan aljanna. Ku diba wannan, ka aurar da shi, wanda duk aurar da mutum namiji ko mace sande shi Allah na bashi aljanna. Ka bashi ilimi, duk sanda wanda ilimin nan Allah zai baka lada ga wannan. Wanda ya raya mutum guda sanadiya ta yin rayu ƙarƙashin ka, abincin sutura ta da kare lafiya da komi, manzo Allah subhanahu wataala ya ce kamar ka raya duk mutanen duniya baki ɗai. Amma mahi yawa mu sai a waye gari mun hisun ganima ba musun garama. Duk abin da ya shahi dan uwana ya rasu ya bar dukiya, in tai kotu a ta jidali sai an bani gonaki da shanu da hilaye da gidaje da kuɗi, tunda aini an mai ga uwan mu ɗaya, uwan mu ɗaya, ai ɗakin mu guda da shi, sai da sha nono ya sannan na kama, tunda kuɗi ya bari. Amma inda ɗaya ne an ka ce gashi ya rasu a gari kaza, ɗaya na nan wallahi ƴan ƙanana, sai ka to Allah Allah shirya muna da wuya wallahi ta jidali ca sai an bani ɗan uwana. In wata ce to ni kan na yasu to ita da ya riƙe ita da ya wai nan bai da matsala, saboda mi bai damu mutum da ɗaya ne an ka bari. Wannan yana cikin abin da ya mana karanci, kuma wannan musibar da muke ciki a wannan ƙasa wallahi yana cikin shi. Wannan musibar da muke ciki ta rashin tsaro da tashin hankali, wallahi yaran da an ka bari ne an ka ƙi ba su ilimi, an ka ƙi ba su tarbiyya, an ka ba su wace, yan sun ka tashi sun ka faɗa ga hannun muyagun ɗaya suka koyar da su mugun tarbiyya, su da su zan bala'i ga al'umma gaba ɗai. Don haka baya da za mu magance matsalar tsaro sai mun ji tsoron Allah, mun yi tarbiyya, mun rena marayu da marasa galihu sun zama mutane kamar kowa. In ba haka ba ko wallahi ko mun yi addu'a da za mu dai samu lada, tunda mun ƙi aiki ba Allah da addu'an mu. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓar addu'a ne ga wanda ga masu tsoron Allah. In mu ji tsoron Allah ba ko mun yi addu'a ba Allah bai karɓa.
Don haka wannan ya cikin abin da ka in ji hankalinmu. Wani mutum, abin mamaki, wani malami ya yi wata magana mai ban tsoro. An ka zo an ka tambaye shi, ana neman fatawa lokacin Sarki Haruna Rashid, Sarki Musulmi Haruna Rashid. Ya ce, an ka ce mutum ne ya sata, mi a hukunci ne? Ya ce to, idan ya sata ne saboda ya mai da abin wani nashi, to za a yanke hannu na shi ɓarawon. Amma idan ya sata ne saboda yunwa, ba inda zai samu abinci, ba mai tallafa mai, ba mai taimako nai, ya ce sai a yanke hannun halifa. Ya ce domin mi? Sadda kaga talaka cikin bala'i, to akwai wani da ya ci haƙƙi nai. Don haka sai na Umar ɗan Abdulaziz ɗan abin, sai na Umar ɗan Khattabi, Allah ƙara masa yadda, cewa yayi lokacin an samu halin yunwa a zamani ne, cewa ya ɗauke yankan hannun ɓarawo. Ya ce domin tun da ban iya ciyar da al'umma, ban iya ba su kariya, to ban kuma iya yanke hannun wanda yana ba a ce ka mutu da yunwa ba. Don haka wanda ya te ɗibi wani abu ya ce rayu ba yankan hannu. Sai ga lokaci kaɗan, kowane mai gandun rogo da mai gandun abinci da mai gandun mi sun ɗauki masu gadi su tsare masu gonarsu. Sai wa'annan da ba su da aiki sun samu aiki yi. Shi kan sai an ga magance matsalar shi aiki. Kaga hikima kenan. To don haka al'umma, duk shugaba wajibi ne Allah ya ɗora mai ya kare addinin mutane, ya kare jinin mutane, ya kare dukiyar mutane, ya kare hankalin mutane, ya kare mutuncin mutane, ya kare zuri'an mutane. Don haka aikin da duk wani shugaba Allah ɗora mai, idan ya ɗauko wannan aiki ya ɗora ma wani a wata ma'aikata, to duk abin da an kai wannan shugaban za a tambaya. Don haka a matsayina nan, don da dukkan abokan aiki na hannu ne na mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawallen Maradun. A madadin shi muke wanga aiki, shi ya samu yi ne. Idan mun yi shi da Allah ya ce ya ba mu amana, mun sauke duniyar lahira. Idan ba mu yi da Allah ya ce, Allah ya gani, in shugaba bai gani ba, in masu haƙƙi ba su gani ba, za a yi mana hukuncin wannan. Shi da ya tsiri tun da ya bayar kuma ya ci a yi. Don haka muna fata Allah da sarki ya hore mu mai daraja gwamna Dr. Bello da gwamnatinsa abin da za a taimaka mu inda masu rauni, a yi musu abin da an ga sabi ko ma fiye da haka nan. Duk kuma wanda adda hannu cikin wani aiki, Allah saka maka kowa alkhairi. Ba zan kare ba sai na yi yabo da jinjina ga dukkan ma'aikata na da board member da permanent members waɗanda muke ta aiki dare da rana a wannan ma'aikata, wanda yake ba su kasa ba, ba su gushe ba, suna ba da haɗin kai da goyon baya da ƙarhinsu da ma dukiyarsu don a tabbatar a yi nasara. Ina godiya gare su. Dukkan nasarar da muka samu tana alaƙa da haɗin kansu da goyon bayansu. Dukkan waɗanda ke ba da goyon baya ga wannan ma'aikata da masu kawo dukiyoyinsu, sadakoki ko waƙafi, maza da mata, kusa da nesa, a masarautu ko a nan headquarter, Allah saka muku alkhairi. Ba zan gushe ina godiya ga masu daraja, masu martaba sarakunan musulunci na jihar Zamfara ba. Su ne shugabannin hukumomin zakka na kowace masarauta, suna iya kayansu da su da masarautarsu don wanga aikin. Yadda muka yin shi nan, suna suna yi a cikin kowace masarauta. Don haka muna godiya gare su. Allah sarki ya saka muku da alkhairi, ya sa wannan aiki zama sanadiyar jin kai gare mu duniyar lahira. Muna tawassuli da wannan aiki, Allah ya karɓe shi, ya yarda da shi, ya ba mu zaman lafiya a cikin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗai, ya sa a yi zaɓuɓɓuka lafiya, a ƙare su lafiya, kuma ya ba da nasara ga mai daraja gwamna da dukkan tawagarsa. Allah kuma ba su ikon yin gaskiya, adalci da riƙon amana kamar da Allah ɗora musu. Na kaso na masarautu har yanzu yana nan. Kowace masarauta ba wanda an ka rage ma komi, ba abin da an ka canza. Illai tsare-tsare yadda za mu ɗauki data ta dukkan wani beneficiary wanda an maraya, namiji ko mace, shine muka so mu yi wani tsarin da zai ta daidai da zamani, yadda kowane maraya da ke unhwani da wannan ma'aikata muna da database nashi, suna nai, adireshi nai, maga isa tai, lamba waya, hoto, da kuma tsarin yadda za mu sa wannan cikin kwamfuta kuma ɗora shi ga net namu, wanda a duk duniya ana ganin cewa marayu nan da muka ce muna da su 40,000, ba wa labari ba ne, ga sunan. Masarautu suna da nasu, kowane masarauta suna da 10,000, suna da 1,700 da 800 kawai. Kowace masarauta 1,800. Gusau Emirate tana da 3,600. Mu kuma a headquarter sauran balance ɗin su ne ake bayarwa na headquarter, su ne muka aiki a kansu.
Don mu tantancewa da sanya su cikin wannan sabon tsari, insha Allah.
Ramkala, can baya aka dan samu matsala tsaiko wajen kayayyakin ga su isa ga ainihin su marayu ɗin. Ba mu sani ba a bana wani mataki aka ɗauka ganin cewa kayan tallafin sun isa ga marayu a cikin lokaci?
To, insha Allahu, mu da namu tsari mun fara shi daga da wuri ne don mu miƙa ma gwamnati ita ma ta shiri daga da wuri. Shi mai daraja deputy gwamna ya ce yana godiya, ya ji daɗi da muka fara wannan aiki da wuri. Idan mun ka kare muka kai musu submission ɗinmu da abin da muke buƙata, to an taimaka musu don su ɗauki mataki da wuri, ya zan an fara wannan aiki da wuri kamar yadda an ka saba. In Allah su ba mu a samu wani tsaiko game da wannan.
Insha Allah, akan kallahu, duk shekara kukan ba da tallafi bayan sutura da kayan abinci akan ba da kuɗi. Ga wannan lokaci kuɗi sun zama abin da sun ka zama ga hannun talaka. Wace hanya za a bi don samar da kuɗi ga ainihin marayu?
To, muna tsammanin insha Allahu idan wannan tsarin na canji ya ainihin ya ƙare, ba mamaki ya zamanto a CBN da bankuna su ci gaba da abin da sun ka ɗauko alƙawari na farko na cewa a ma'aikatu ko kamfuna ga adadin kuɗin za a ba su duk sati, sannan mutane masu personal account ga adadin da a ba su. Idan Allah sa wannan tsarin an dawo gare normal kamar da an ka faɗi, babu da matsala ga samun kuɗi da ba da su ga masarautu kamar da an ka saba. Idan ma an tai a matsayin cashless za a yi, cewa an koma komi online za a yi ne, kuma ba mu da matsala. Dalili, kowace masarauta za a iya tura mata kuɗinta a cikin account ɗinta kai tsaye, ita kuma can ta fitar ta ba wa 'yan marayun ɗaya bayan ɗaya har kowa ya samu. Don haka har yanzu ba abin da zai samu tsaiko ga irin wannan. In ma an haka an samu security ƙwarai.
Akan kala, akwai sababbin marayu a kasancewar ibtila'i da ake ciki na wannan lokaci. Wace hanya za a bi domin shigowarsu cikin wannan tsari?
Ita ce muke bi yanzu idan mun tantance waɗanda akwai, domin yadda abu yake, kowane mara an ka ɗauka shekara 4 ne ake tallafa mai. Don haka ko shekara an ka yi akwai wanda za a yayi ka san firamare ne ko sakandare. Sai duk kai ɗan aji shidda ka samu aji ɗaya can ƙasa wanda ba kowa, za ka ɗauki ɗan aji ɗaya. To mu wani haka muka yi. Yanzu wanda duk ya ƙare shekara hudun shi bana an yaye shi, to daidai adadin su gaba ɗai su za mu ɗaukar sabbi a yi kwabarin da su da masarautu da na hekuta. Don haka za a yi.
A kimanin 'yan shekara nawa sun ka cancanci can wannan tallafi?
Daga bakin ɗan shekara 14 abin da ya ƙasa, ko kuma mu ce tun da ana yaye mutum ba shekara 18, to haka in ka ce 14, ka an ɗaukai ya shekara 4 ya kai 18, ya zama maraya ba ne. Don haka kenan daga bakin wanda an kai yanzu har ɗan shekara 14 ana iya ɗauka ta yi wannan. Kuma limit ɗin da an ka baya da an ka ba ɗan shekara 2 in yadi 5 ne, haka za ba ɗan shekara 12. Yadda an ka ba ɗan shekara 12 haci, haka za ba ɗan shekara 1 ko shekara 2. Dalili, in ka ɗauka wani ƙarami ne, to kuma shi ma nono ka sha. Don haka in ba sha ba kuma babu nono, sai an sha ya sha. Don haka ita ƙa'ida ta ciyar da maraya, in ka ciyar da uwan maraya wanda ka sha nono, shi ka ciyar. Shi yasa dole a kula da matan da ke da 'ya'ya marayu, domin ba ka iya samun tarbiyya ga matar da ba ta da abin da za ta ci, ba ta da sutura, ba ta da wurin zama, ba ta da ɗan jari. Shi yasa kullum hukumar zakka da wakafi ta mai da hankali wurin matan da za a empowerment ɗinsu su samu abin da za su tsaya ƙahonsu don su kula da yaransu. Wannan in ka lura taimakon azumi na shekara shekara ne, amma mu kullum a cikin taimakon aiki. Kullum kana gani an ba da jari, an ba da kuɗin abin, an ba da abin kuɗin haya, an ba da ainihin an biya bashi, an ba da kuɗin ainihin aurarwa, katihu, kayan ɗaki, asibiti, harkar ilimi. Kullum aikin kenan. Wanda yake ba watan muka kullum wato waɗanda ke da buƙata su yawa ba. Abin da muka fata masu bawa su yawa. Idan arzikin mu Allah ya bunƙasa, masu yawa sun masu bayawa sun kaiwaita, masu karɓa sun karanta, kila sai ka neman wanda ba za ka ba taimako sai ka zaɓa. Kuma haka muka fata Allah ya taimake mu.
Akwai waɗanda suka so su shiga cikin wannan tsari naku na ba da wannan tallafi. Waɗanne irin hanyoyi za su bi domin shiga cikin wannan shiri?
Suna biyo hanyoyi daga abin nan uwayen ƙasar su, daga district head, uban ƙasa ko hakimi mai unguwa, shi zai kai suna wannan maraya zuwa ga hakimi, hakimi kai ga uban ƙasa, uban ƙasa kai ma emir, sai a tara marayu emirate kenan. Mu kuma an headquarter, ya an ce headquarter har Gusau take. Gusau tana da nata marayu na can emirate ɗin Gusau. Sannan a matsayin hukumar zakka na headquarter take a Gusau take. To kuma kowa annan ne ko dan wace lokacin gamman ne Shi kuma yana iya zuwa kai tsaye kwata ya zo ya kawo wannan list don a ga cewa ya samu shiga. Kuma shi ma yana iya ta hannun kuma uban ƙasa ko kuma hakimi ko kuma masarauta ɗin.
Ya kuka ku tantance mutanen da sun ka zo a nan da ta hukumar?
Eh, muna tantance su ta hanyar takardar da an ka samu daga hakimi ko uban ƙasa cewa wanga wani ne maraya ne. Na biyu kuma akwai takardar kotu wadda za ta ba da cewa alƙali ya tabbatar da wani ya rasu ya bar kaza, kuma ga shi nan ne wanga ɗana ne ko ɗaya ta ce. Da wannan shaidu za mu yi unhwani. Wannan ya tabbatar da cewa ba abin da za a yi wanda ba tabbas ba ko ba gaskiya ba.
Sunana Sadiya Kabiru. Muna godiya ga wannan gwamnati, Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara.
An tantance ki?
Eh, an tantance.
Usman. Muna godiya, Allah ya ƙara matsayi da girma, Allah ya mun gode.
Aka tantance?
Eh.
Usman, muna godiya da abun da tallafin ga yi. Mun gode, Allah saka da alheri.
Kana cikin wanda aka tantance?
Eh.
Ka taba ansa?
Eh, na taba ansa.
Shekara nawa kana ansa?
Shekara 2.
Salamu alaikum. To muna kwaɗe mata wasu.
Daga ina?
'Yan mangwarora.
To da wa ki taho?
Ga da Maryam su biyu da sunan su.
To an tantance yaran naki ko?
Eh, an tantance.
Sun taba amsa?
Eh.
Shekara nawa suna amsa?
2.
Wagga ita ta uku ko?
Eh.
To wani fata yake ma gwamnatin jihar Zamfara da hukumar zakka da take baku wannan tallafi?
To muna godiya gare su kuma Allah ya ƙara taimaka.
To mun gode.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce Habiba Kabiru.
Daga wace ƙaramar hukuma?
Daga ƙaramar hukumar Gusau. Ina godiya Subhanahu wa ta'ala da wannan gwamnati wadda ta ba mu wannan tallahi saboda yara marayu da ke gare mu. Ina da yara guda biyu, an ba su waccan shekarar, kuma wannan shekarar za a ba su insha Allah, muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.